أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 19 ga watan Shawwal, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya yi daidai da 17 ga watan 4 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma in mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasinmu na 16 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Muna nan a cikin Kitabu Tahara, kuma yau za mu tashi kan namban hadisi na 10 a cikin wannan littafi daga farko zuwa nan inda muka tsaya. A maimaici kuma da aka yi shine namba na 95 a yanda muke amfani da shi wannan littafi na Hadisul Umdatul Ahkam bil Alfaz Jam'u Bayna Sahihaini na asheku na babban malamin mu da aka tattara a ƙarƙashin markaz namu na Dr. Shaibu Abubakar Idris, Allah ya ƙara masa albarka. Wannan hadisi zai za mu tashi kan hadisin na Aisha, yaddan Allah su tabbata gare ta, take cewa: wa na Aisha ta radiyallahu anha qalat: kana an-nabi sallallahu alaihi wasallama yuhibbu at-tayammun man istata'a fi sha'anihi kulluhu wa fi tahurihi wa tarajjulihi wa tana'uli. Wannan hadisi na Aisha ta rawaito, yaddan Allah su tabbata a gare ta, take cewa manzon Allah duka su tabbata a gare shi ya kasance yana son yin abubuwa da dama, yana son yin abubuwa da dama. Wa fi tana'ulihi, hatta wa fi tana'ulihi, wajen sa takalminsa, in zai sa takalmi yakan fara sa kafar dama ne, in zai cire kuma fa yakan fara cire mai kafan hagun ne. Haka kuma wajen koda tsefe gashi zai yi, manzon Allah yakan fara tsefe gefen hannun dama ne tukunna me kamun ya tsefe gefen hagu. Sannan ko aski ya zo yakan fara aske gefen hannun dama ne. Wa fi tuhurihi, hatta tsarki in zai wankan janaba haka. Wa fi sha'ani kullihi, a cikin sha'aninsa duka ma manzon Allah ya fi son yin abubuwa ta dama. Kamar inda ya zo manzon Allah burka su tabbata gare shi wata rana ya sha ruwa, da ya sha a gefen hannun hagun ɗinsa Abubakar ne a danne, gefen hannun dama kuma akwai wani mutum a danne a gefe. Wani ruwa ya ce Abdullahi dan Abbas ne, wani kuma aka ce wani mutum ba kauye ne. Aka ce masa, sai ce masa, manzo Allah ce masa, shin zaka bani dama in ba mu wanda suke gefen hannun dama a gefen hannun hagu? Ya ce a ina ya manzon Allah, la usi bi nasibi minka. Ya ce da ba dan kai in dai kai ne to a wannan ba zan yadda ba sai na sha, amma in wani ne to wannan ba matsala, amma in dai tunda dai kai ne manzo Allah ce a ba zan iya ba. Saboda haka bai yadda ya fifita wasu a kansa ba. Saboda me? A nan kun ga me ke gwadawa? La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsi. Ana nufin cewa me? Min alkhairi, na alheri ake nufi. To alherin da kake so ya same ka kai ma, to ka so wani dan uwanka shi ma ya same shi. To wannan yana ga cikin abubuwan da ake buƙata da sauransu. To wannan hadisi ya tattara abubuwa daban-daban, saboda yana da alaka da ayyukan manzon Allah na yau da gobe. Saboda haka wannan hadisi As-Siddiqa binti Siddiq ta rawaito wannan hadisi. Na Aisha take cewa manzon Allah tana ba da labari ne, tana ba da labarin cewa manzon Allah yana mai cikin abubuwan da yake so shine abin da ya shafi aiki da dama. To me alakarsa da Kitabut Tahara? Me alakan wannan hadisin da Kitabut Tahara? Alakarsa shine me? Ai Kitabut Tahara ya tattara magana akan alola. To alola an za a fara ne, ana so mutum ya fara wanke hannun dama, hannun dama. Amma yanzu za a zo a ce mutum zai sheka ruwa a hancinsa ne, a ce to ya sheka hancin dama ko kuma na ba, wannan baya daga ciki.
Wannan ba a yin haka. Sannan in mutum zai wankan janaba, yana buƙata mai ya fara wankin gefen hannun dama. To duk wannan na gwada ma cewa abu ne da ke gwadawa hannun daman nan a alola ma ana son mutum ya dinga yin sa. A ce mutum ya dinga yin abubuwa ta hannun dama shine munasaban abin da ya sa malai kawo shi a cikin kitabut tahara kenan. Sannan manzala yayi magana, yayi kawo ne ana gwada cewa ana yin abun bibbi bibbi ne. Dama in an ce gabar sai a ce me? Yamma. In an ce kudu za a ce arewa. In an ce sama za a ce ƙasa. To duk ana gwada ma cewa me? Abubuwa guda bibbi bibbi ne. Sannan kuma ana so mutum ya dinga yin abubuwa da yake ta hannun dama, yana daga cikin abubuwan da yake ciki. والرجل ناسب أن يأتن المصنف بإيراد هذا الحديث في باب الوضوء، والشاهد فيه قوله في طهوره. Kaga faɗin me? Fi tuhurihi kawai da ya ce me? Kaga yana da alaka da tsarki. Fi tuhurihi na alola, wa tuhuru shamilul wudu wal ghusl, ya tattara alola da kuma wanka. Kama la yakfa taqulu radiyallahu anha, kamar yadda yake cewa me? Wa radiyallahu anha kana nabi sallallahu alaihi wasallam yujibuhu ash-sha'nu kullu ash-sha'n, ay duka abubuwa allazi yajibuhu yastahsinuhu wa yaqbalu yajibuhu ay yuhibbuhu. Manzo Allah yana so kuma yana abin yana masa kyau, yana yin abu da dama, yana ga cikin abubuwan da yake so, yana so ya dinga yi da dama, kuma yana kyautatawa, yana yin abubuwan da yake cikin dama. Lil yamin wastahsana li badani biha anna Allah faddala al yamin ala shimal. Saboda me? Allah ya fifita dama sama da me? Abin da ya shafi hannun hagu. Bala ce wa iyyakum, yana ga cikin me? Faddala Allahu al-yamin ala shimal, walidhalika ja'ala ashabul jannati ashabul yamin. Saboda haka Allah ya ce me? Ashabul jannati su ma aka ce musu me? Su ne ashabul yamin. Wa ja'ala al-fa'izuna yanaluna kitabahum bil yamin. Kuma wanda suke tsira, wanda za su tsira ran tashin kiyama, su za su karɓi hannun littafan su ne da hannun dama. Allah ka sa muna ciki. Mala ya ce wa karmihi, da kuma me? Da karaman Ubangiji. Wa huwa arhamur rahimin, shine Allah mafi kololuwar rahama mai rahama. Allah ya sa malam da mu da su a cikin wannan abin da za mu fada ciki. Wa kadhalika hadihi alaihi salatu wassalam fi tafdil al-yamin ala shimal. Kuma haka manzo Allah yana gwada fifita hannun dama akan hannun hagu. Fi ma yakunu min sha'nihi, kama hakahu Ummul mu'minin, kamar inda Nana Aisha take faɗa. Wa kadhalika hadihi alaihi salatu wassalam fi tafdil al-yamin ala shimal, fa kama fi kama hakahu Ummul mu'minin radiyallahu anha. Wa mimman yadullu ala fadli anna Allah qala fi kitabihi, Allah ya ce mi anil yamini wash shimali me? Kaga me ana gwada me aka fara faɗan me? Dama tukunna ka kawo me? Tukunna ka kawo hagu. Anil yamini fa afrada, summa qala wash shimali, sai aka ce me? Shimal din. Fa jama'a wal arab idza faddala shay'an fi maqabil shay afradahu. Kuma Laraba wajen su in an yawan fifita, an yawan faɗan abu, to na gwada cewa me? Wannan abun yana da daraja kuma bayan sauran. Shi yasa me ake faɗa? Waja'ala ma yuqabilu, kama qala ta'ala, la ce me? Waja'ala adh-dhulumati wan nur. Kaga dufai da kuma me? Da haske. Kaga me? Haske yafi akan dufai. Kaga na daga cikin abubuwan da ke gwada ma. Qala adh-dhulumatu jam'u, summa qala an-nur afradahu. Kaga me? Shi dukka dufan jam'i ne Allah ya faɗe su, amma hasken kuma sai Allah ya faɗe shi shi ɗaya, saboda hasken yana da mai yafi duhu sama da mai komi abin da yake ciki. Kaga ai yanzu akwai haske da muke iya amfani da shi, amma yanzu da rana ko mun kunna wannan hasken bai da amfani, saboda kaga dai a cikin ɗaki, a cikin nan masallaci da komi, amma in mun kunna hasken sai mu ga bai da amfani, saboda hasken ya kewaye ko ina. Amma shi in duhun ya zo, in muka kunna wannan abin kuma sai ya kore mana wannan duhun da muke gani. To shi duhu yana da abin da za a iya haska shi, amma haske bai da abin da za ka iya cewa za ka haska shi ya fi hasken da yake ciki. To wannan na gwada cewa wanda ya tsallake a tsirarsa a nan duniya da lahira, to ya tsallake kenan. Wanda kuma ya fada cikin duhu, to yana cikin duhun da bai san ina zai fitar da kansa ba a cikin. Allah ya tsare mu. Wa kana yujibuhu at-tayammum, ay at-tayammum yutlaqu bis-thulusi ma'ana, ana cewa guda uku, amma an yaqsida minhu al-yamin wa huwa mada'u al-yadayn al-yusra wa shimal, shine nufin cewa hannun dama da hannun hagu. Wasafahu bil kitab al-mubarak bi qawlihi kitabun mubarak, fi hadha salasatu ma'ana li qawlihi ta'ammana, wal murad huna kana yujibuhu at-tayammum, ay yana son abin da yake da ake ta dama, ayyuhu tasanu taqdimul yumna wa tafdiluha. Manzo Allah duk wani abin da za a ce an fifita hannun dama yana son shi. Shi yasa Abdullahi bin Abi Salma da ya shigo gida za su ci abinci da manzo Allah, ya fara sa hannun hagu, ya manzo Allah ce masa, ya gulam, Sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yali. Ya kai yaro, ka ce bismillah, kuma ka ci da dama, kuma ka ci gabanka. Shi yasa da yawa za ka cewa me wanda zai ci abinci ya ci da hannun dama shine mafi a'ala. Amma da yawa za ga wanda ya waye ne, shi yana ganin ya waye, sai game yana ci abinci da hagu. Wannan mummunan abu ne. Shi yasa manzo Allah ce la ta'kulu bi shimal fa inna shaytana ya'kulu bi shimal. Kar ku ci da hannun hagu, saboda shaydan ne yake cin abinci da hannun hagu. Lokacin da mutum ya zo zai ci abinci yana ci da hannun hagu, to ya halatta ma shaydan kenan. Ko da dama zai ci, in bai yi bismillah ba, to ya halatta ma shaydan ya ci. Shi yasa bismillah, Allah fa yakan yarda da bawa saboda in ya ci abinci kawai ya ce bismillah, in ya gama ya ce alhamdulillah, Allah yakan yarda da bawa akan wannan kawai, Allah na yarda da shi. To ina mafi kololuwa da zaka ce ka gama cin abincin kuma ka ci abun inda Allah yake so da sauransu? Kaga abu ne mai girma sosai da zaka da ka fa'idantu a ciki. At-tuhuru ma'khuzatun min at-tahara wa hiya nafa'a min ad-danas. Tahara ana yin me? Ana an nakalto shi ne me? Daga yin tsafta, mutum ya zama yayi tsafta, ya fita daga cikin najasa da yake ciki. Yashmilu salasata anwa min at-tuhur, ya tattara abubuwa guda uku duka na tsarki. At-tuhuru as-saghir wa huwa al-wudu, tsarki dan ƙarami shine mai alula. Wa tuhuru sani al-kubra huwa al-ghusl min al-janaba, shine wankan janaba, shi kuma shine mai wanda yake babba. Na uku kuma shine mai al-badalu alaiha wa huwa at-tayammum, shine mai taimama. Babu ruwa, babu kuma inda za a yi, to sai aka ce kai taimama. Ɗaya ɗaya suke da me? Da abin da yake shafi alola. Taimama ba ɗaya suke da alola. Madadin alola shine taimama. Kuma yanzu in mutum na da janaba, bayan akwai janaban kuma babu ruwa kuma babu yadda zai yi, to sai ya taimama kuma ya sallah. Sallah kuma ta yi, saboda me? Tana makoman abin da ya shafi alola ne. Kamar yanzu wanda ya je sai bismillah ya yi niyya zai yi alola, zai yi wankan janaba, sai fada cikin ruwa kawai, ya yi nutso a cikin ruwa kawai ya fita, shikenan wankansa ta yi. In ya fito ko zai sa kayan shi ya je ya sallah ne, bai da matsalar komai. Da ya yi alola da bai yi alolan ba, ko zai je ya sallah. So duka me, amma wanda ya yi alolan tukunne zo yayi, to shi ya fi kyautatawa. Amma wannan tsarki da kai babba ya kawar da wancan ƙaramin tsarkin da ake magana akan shi, shine wanda za mu yi magana a gaba, wanda malam zai kawo mana maganganu da zai babi da zai buɗe akai. Wa huwa fa kana nabi sallam fi tuhuri as-saghir wa tuhuri al-kabir wal badal anhu yajibu at-tayammum. Duka a tsarki manzala da zai ƙarami da babba duka me yana kyautatawa wajen yin me da yana kan fara da dama. Liman yakunu fi tayammum huwa sunnatun, tayammama ana ga cikin sunna ce ta manzon Allah. Wa man la ya'ti fi tayammum bi hadi nabi sallama, amma wanda yake ganin ba shi shirya manzon Allah ba ne, ya bata kansa lokaci. Shirya ce ta manzon Allah yin tayammama, shirya ce. Wa taklifu tayammum fi labis bin nasbi, fa masalan ma huwa musanna wa yusanna an tabdala bil yamin fi al yadaini war rijlaini. Duk abin da yake bibiyu ana so ka fara da hannun dama ne. Amma abin da muka faɗa cewa me, ba za a ce yanzu za ka yi shafan kunne ya ce ka yi dama tukunna ka zo ka yi hagu ba. Duka wannan ana yin su lokaci ɗaya ne. Ba za a ce za ka yi shafan kai ya ce to ka shafa gefen hannun hagu a gefen dama tukun ka shafa gefen hannun hagu, a'a, ba za a yi wannan ba. Haka fiska ma ba za a faɗa haka ba. Haka sheƙa ruwa a hanci, wannan kawai suna tare ne. To su wannan za ka yi su ne a lokaci ɗaya yadda za su tafi, saboda me? Dan ya zama me, ka yi abu ne dukansu wadda suke da buƙatuwa zuwa ga me, suna da alaƙa da juna da sauransu, a tare suke da sauransu. Ba a wajabta ma sai ka yi wannan ba. Lan ya takallaf idkhalul ma'i ila anfi al-yumna qabla al-yusra, ba a wajabta cewa he ka sa a gefen hannun hagun da hancin hannun dama tukun ka sa gefen hannun hancin dama hagun ba. A wannan ya zama me, akwai tsanantawa a cikin sa da sauransu. Duka wannan ba za a ce ma ba. Kazalika aidan law arada an yaktasila wajahu fala yabda'u bi ayni al-yumna qabla ayni al-yusra. Haka in zai wanke fiska ba za a ce to ka wanke gefen fiskan idan hannun hagu dama tukun ka wanke fiskan hannun hagu, a bayin haka. Duk wannan me yana daga cikin abubuwan da wasu zaka ga suna amfani da wannan daman su kore hadisan manzon Allah da faɗan ƙarya. Ya ce to ai gashi ma ya ce kaza ma, to ai wannan hadisin kun ya za a yi to game da hanci, ya za a yi da fiska, ya za a yi kaza. Wannan duk baya da asali a musulunci. Cewa babu hadisi wannan kawai me, wannan shirme ne da bata kai lokaci wanda me ba su da alaka da musulunci. Malai ce ashamil fi tayammum anna al-muhannifina aw bi sunnati al-a'da allati fa'ala fi nabi sallama. Duk abin da yake me Manzon Allah ya yi, kuma wannan gabobin ya yi amfani da dama dama, to sai kai ma ka yi amfani da damanka wajen kayi koyi da manzon Allah, kuma me kayi koyi da sunnarsa. Wani mutum ya tambayi Imam Malik, idan Allah ya rahaman Allah su tabbata gare shi, ya zo ya ce masa, Imam Malik, kana ganin yanzu ya kake ganin in yi alola in fara wanke gefen hannun hagu tukunnan zo in yi wanke hannun dama? Ya ce ina ma tsoron ma fitina. Ce la kai fihi, babu alheri a ciki. Fa qala Imam Malik, Imam Malik ce lisa'il lamma su'ilahu an shay fihi mukalifatu lil hadi, da aka tambaye shi game da abin da ya saba mashi da manzo, ce a aksha alaikal fitan, ina maka tsoron fitina kar ya same ka, ina ma tsoron fitina kar ya same ka. Haka ne. So amma yanzu in mutum ya zo zai alola ya manta sai wanke hannun hagu sai wanke hannun dama, shin alolarsa ta yi ko ba ta yi ba? Alolarsa ta yi. Da gangan ma misali sai wanke hannun hagu sai wanke hannun dama, alolarsa ta yi ko ba ta yi ba? Alolarsa ta yi, amma dai ya saba mai sunnar manzo Allah, ana bai zai samu ladan yin sunnar ba, amma alolan shi ta yi. Yawa mustahabbi ne, ba zai ma wajibi dole sai an yi ba. To wannan ba matsala dan mutum yayi. Imam Malik ce ina maka tsoron fitan, ai aksha alaikal fitan idza khalafa hadith nabi sallama, ina maka tsoro in ka saba ma shirye manzon Allah. Mutane yanzu ba su ganin cewa saba wa shirye manzon Allah wani abu ne. Wani yana ganin cewa ma in an faɗi hadisi zai ce akwai saɓani akai, mu masaban mu kaza ta ce. A'a, duk wani masaba ba ta sai ta yi fada da manzon Allah ba, babu. Kawai eh manzon Allah ya ce kaza shikenan kai. Ya ake yin kawai manzon Allah ya bayani shikenan ka huta, ba ruwanka da cewa a'a ayi kaza ayi kaza ayi kaza, babu, bai dace ba. Na biyu ma da yake cewa abin nasbi li yamna fil ghusli, wajen aiki da hannun dama wajen me, wajen wankan janaba. Wa sunnatu an yabda bi shiqqihi al-ayman, sunna shine fara wanke gefen hannun damansa tukunna sai wanke gefen hannun hagu, sannan kuma sai ya zuba ruwa duka a ciki. Walidhalika wasafa Ummul mu'minin radiyallahu anha, Nana Aisha Ummul mu'minina take cewa alaihi salatu wassalam ya kasance manzo Allah hatta a janaba, qalat fa ba da bi shaqqihi al-ayman fa sabba al-ma'u alaiha, sai fara gefe wankin hannun gefen damansa sai ya zuba ruwa a ciki. Law jaa insanun tahawul sana, inda mutum zai zo fa innahu yada'a shaqqu al-ayman qabla an yada'a shaqqu al-aysar, فجعل الماء يصبه على شقه الأيمن ثم بعد ذلك ينحرف إلى شقه الأيسر، فلو كان في برقة فقالوا الأفضل أن يكتسل، إنما يبدأ برفع الماء إلى شقه الأيمن. أشي yanzu mutum ya ji zai wanka wankan janaba sai fara wanke gefen hannu hagu tukun ya wanke gefen dama, ya ce yayi, amma dai mafi falala shine me ya dinga wanke gefen hannun dama tukunna kamar ya zo ya fara abin da yake da alaka na hannun hagun ɗinsa tukunna, saboda manzo Allah burka su tabbata a gare shi haka yi. Kuma wannan koyin da za ka yi da abin da manzon Allah ya yi shi ma lada za ka samu. Na uku ma yake cewa me ma kana badalan anil wudu wal ghusl wa huwa tayammum, wanda ya kasance ba alula ba ne shi, ba wanka ba, shi tayammama kenan. Fa sunnatu idza arada an yamassa yadayhi an yabda bi yamini qabla yusra. Sannan sunna ta tayammama shine me ya fara hannun dama tukunna me kamin ya zo ya hannun hagun ɗinsa. Shi taimama dukansa abu biyu ne kawai ake wankewa, fiska ne kawai sai hannu, shi kenan magana ya kare, taimama ta kare. Ka gane shirya manzo Allah tana da sauƙi wallahi. Hannu ne kawai fa iya idan sa, iya idon, iya gwiwan hannu, iya idon hannu, sannan kuma me sai fiska, shikenan. Duk wanda ka fara kuma kai a lokacin ta yi. A da ka taba kasan sai ka shafa fiskanka tukun ka shafa hannunka yayi, da ka taba kasan sai ka fara hannunka sai ka shafa fiskanka yayi, duk wanda kai yayi. Kawai dai ana buƙatar dai ka tabbatar da kayi abin da ya dace a ciki, shine kawai. To shi ma ana buƙatar mutum ya fara hannun dama, kama sabata fil hadisi alaihi salatu wassalam annahu massa bi yaminihi ala al-yumna qabla an yamassa ala yasarihi. Ya fara hannun damansa ne tukunne ya fara hannun. Kana yujibuhu tayammum fi tuhuri. Kaga me yana kwaɗayi, yana mai abin yana burge shi, yana mai jin daɗi in ya ga an yi abin da yake ciki. Huwa tuhurul ma'u. Kaga me walamma qalat ummu min Aisha kana yajibu tayammum fi tuhuri. Kaga me tace ai duka me wa fi tanaqulihi wajen sa takalmin sa, yani kana idza labisa an-na'li alaihi salatu wassalam qaddama ar-rajul al-yumna Ala rijli shimal, sannan yakan fara hannun dama ne in zai sa takalmi, hatta riga in zai sa, hatta wando in zai sa, in zai cire kuma ya fara cire hannun hagu, sannan ya cire hannun dama, sai ya cire kafan hagun tukun ya cire kafan dama. Haka yake manzo Allah buka su tabbata gare shi, haka yake yi. Wannan na gwada ma cewa shirye manzon Allah abu ne mai girma wanda take in mutum ya bi zai fa'idantu a rayuwarsa nan duniya da kuma lahirarsa. Sai mu je hadisin mu na gaba. Wannan abubuwan da malai tattauna na gaba kawai ba dole sai mun ci gaba, saboda me? Wannan bayanan da suka fito ciki, insha Allah mun fa'idantu da wasu abubuwan da yake ciki na sauransu. Sai malai na.
Assalamu alaikum malam.
Alaikum.
Wannan da ka karantar da mu yanzu nan, haguntawa ɗin nan. Wato Idan mutum ya samu kansa ya riga ya nisa da ko alwala ɗin ko wanka ɗin.
Damantawa.
So a nan ba zai dawo ba, kawai sai ci gaba da hakan ne. Sai dai abin da ya rasa shine ya rasa aikata sunna.
Eh.
Na'am.
Eh, ya rasa.
Nan mutum ba zai ɗauke shi ya zama tukuru dindindin yana aikata haka.
Eh, babu.
Na'am.
Ba zai ba.
Dama ce mutum ya samu haka, ko da mutum kamar wannan sahabin nan da ya zo ya halaka, ya halaka, domin a nan sha'anin yadda ka karantar da mu ba za mu samu wannan halaka ba.
Eh, babu, saboda ai kai amma bayani akai da sauran shine.
Allah ya saka da.
Amin. Malai ce an Nu'aymin al-Mujmiri qala وللبخاري رقيت مع النبي مع رقيت فتوضأ فقال إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. وللمسلم في رواية أن نؤيم المجمري قال رأيت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يتوضأ. Shine abin da ake dubawa. Yake cewa Imam Bukhari ya ce raqitu ma'a, a ruwayan Bukhari da Muslim kuma Abu Hurairah ce raqitu ma'a Abu Hurairah, mun hawo na hawo wani aje ni da ayi na ga Abu Hurairah ala zahar al-masjid, walal Bukhari ala zahar al-masjid. Duk ruwayan Umdatul Ahkam ba za ga wannan ciwon akan masallacin ba, saboda me? Tattara hanyoyin hadisin shi yasa muka gano wannan. Ya hau saman masallaci, a gidan sama na masallaci, sai ga Abu Hurairah ce fatawadda, ya ga Abu Hurairah na alula, faqala sai ya ce masa inni sami'tu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Walil Muslim fi riwaya da ghaynu ay riwaya Muslim ya ce Nu'aym al-Mujmir ya ce ra'aytu Aba Hurairah yatawaddau, na ga Abu Hurairah na alula, fa gasala yadayhi wajahu, ya wanke fiskarsa, fa asbaga alwudu, ya kyautata ya cika alularsa, summa gasala yadayhi al-yumna, sannan ya wanke hannunsa mai na hannun dama. Da ya tashi hatta ashara fil da'i, har sai da ya zo nan kafadarsa, ya wanke sai da ya zo kafadarsa, ko kuma aka ce ya zo daidai gwiwan hannunsa, hatta ashara ilaihi fi da'i, summa mai sannan ya wanke hannun hagun ma haka, summa masaha ra'asahu, ya shafan kansa, summa ghasala rijlaihi al-yumna, ya wanke kafarsa na dama har sai da ya zo rabin kwabrinsa. Wani waya aka ce sai da ya zo gwiwar hannunsa. Summa ghasala rijlaihi al-yusra, sannan ya wanke kafar hagun din ma haka. Summa qala, bayan haka ya ce me? Ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawaddau wa qala, ya ce na ga manzo Allah duka su tabbata a gare shi yana alula, ya ce kuma me? Sai mu koma sama, ya ce me? Inna ummati yud'auna yawmal qiyamati gurran mu'ajjilina min asar, ya ce lalle al'ummata za a kira su ranar tashin kiyama da alamomi da ake gane su na alola, da alamomin da za a gane su na alola. Walahuma wal Muslim fi ruwa isbagi, cika alolansu da suke yi, saboda cika alolansu da su zo ranar tashin kiyama gabobin suna da kyalli, suna kyalli a ranar tashin kiyama. Min asari wudu, faman istata'a minkum, cikin ku wanda ya so, Abu da ya ce me? Cikin ku wanda ya so an yi tsila gurratahu, in yana so ya samu ƙarin wannan hasken. Malamai sun yi saɓani cewa wannan faman istata'a minkum, shin magana Abu Hurairah ne ko maganar manzon Allah ce? Amma malamai da suka kalele tabbas suka tabbatar da komi, wannan magana Abu Hurairah ne, ba magana manzon Allah bace. Wannan magana Abu Hurairah ne. Faman istata'a minkum an yutila gurratahu, walil Muslim fi riwaya wa ta'jiluhu, da kyal da ƙara kyautata su ne da abin da ya shafi me su zama suna da kyalli, suna ado, falyaf'al, to ya aikata wannan. In yana son haka ya aikata. Wannan na daga cikin abubuwan da mai ke gwadawa shi alola na Abu Hurairah da yayi, duk cikin sahabbai babu wanda aka samu ya wannan alolan ban da shi kadai. Duk cikin sahabbai shi kadai irin wannan alola. To saboda haka ba za a ɗauki wannan alolar a ce za a yi amfani da ita a ce komi da komi ita ce za a amfani da ita ba.
Saboda ita kaɗai ce Abu Hurairah wacce yake mi shi kaɗai ne ya wannan alula. Yawa, shi he da ya wanke har nan. To wannan na ga cikin abubuwan da ake gani gara'ib ne na Abu Huraira, wanda shi an gan shi ne ya aikata, ba kuma ya faɗa ba ne. Shi ɗin ma yayi ne a ɓoye, wanda ruwayan gaba za ta bayyana mana cewa, bari mu karanta misali ruwayan gaban, bari mu karanta ruwayan gaban, in yaso sai mu haɗa su duka mu yi magana. Wa an Abi Zur'ata qala dakaltu ma'a walil Bukhari fi riwaya an Abi Zur'ata qala qala dakaltu ma'a Abu Hurairah radiyallahu anhu darun bil Madina, وللبخاري دار بالمدينة، فدعا بتور من ماء ولهما، فغسل يديه حتى بلغ إبطيه. فقلت: يا أبا هريرة، أشيء سمعته من رسول الله؟ قال: أمنتهى الهلية. وللمسلم في أما مسلم فرواه من حديث أبي حازم قال: كنت خلف أبا هريرة رضي الله عنه وهو يتودأ للصلاة، فكان يمدح يديه حتى تبلغ إبطيه، فقلت له: يا أبا هريرة، ما هذا الوضوء؟ فقال: يا بني، فرق أنت ها هنا، لو علمت أنك ها هنا ما تودأ هذا الوضوء. سمعت خليلي صلى الله عليه وسلم يقول: تبلغ الهلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء. Wannan hadisi shi ma ruwayan Abu Zur'a daga Imam Bukhari, ruwayan Abu Zur'a yake cewa mai na shiga masallaci tare da wani gida ni da Abu Huraira, wani gida da muka shiga tare da Abu Huraira, a ruwayan Bukhari kenan, ya ce fada'a bi taurin mimma, yasa aka kawo masa abin alola, fagasala yadayhi, ya wanke hannunsa ta balaga ibtayhi, har sai da ya kawo hammatarsa. Fa qultu, sai nace masa: ya Aba Huraira, ya kai Aba Huraira, ashe in sami'tuhu min Rasul sallama, shin wannan wani abu ne kai me kaji daga manzon Allah kai wannan? Manzon Allah ne ya faɗa irin wannan alulan kake yin ta ko kuma yaya? Ya gaya masa wannan maganan. Fa qala, ya ce: a muntahal hilya, ina so in gwada ma me ƙwaloluwan yinda ƙyallin zai ƙare nake gwada ma. Amma Muslim ya rawaito daga Abu Hazim Salmata bin Dinar. Abu Hazim guda biyu ne suke ruwayan hadisi a wajen sahabbai guda biyu cikin kutubus sitta. Cikin Bukhari za ga Abu Hazim daga Abu Huraira, Salmata bin Dinar. Abu Hazim daga Sahal ibn Abi Sahal bin Sa'id Sa'idi, shi kuma wancan me Salmanul Aghar. Wannan Salmatu bin Dinar, wancan kuma Salmanul Aghar. Wayannan su biyu ne a cikin kutubu Bukhari da Muslim suke yawo. Duk inda ka gansu Abu Hurairah, Abu Hazim, to su ne wannan, su ne suke yawo. Ɗaya ɗalibin Abu Hurairah, ɗaya ɗalibin Sahal bin Sa'id Sa'idi. To abin da yake tafiya kenan. Yake cewa wata rana ina tare da Abu Hurairah, dan Allah su tabbata gare shi, huwa yatawadda'u lis-sala, ya kasance na alola na sallah. Fa kana yamda'u yadayhi hatta tablughu ibtayhi, ya kasance na wanke hannunsa har sai ya zo hammatarsa. Fa qultu: ya Aba Hurairah, sai ce masa: ya Abu, ma hadha alwudu, wani irin alola ne kake? Fa qala: ya bunayya, ya kai dan dana, faraka anta, har yanzu kana nan wajen, ashe baka tafi ba. Shi ma Abu Hurairah yana yi ne a inda bai san ba a ganin shi, a ɓoye yake ba yin ta a fili. Yace: law alimta annaka hahuna, da na san cewa kana nan har yanzu, ma tawadda'u hauludu, da ban irin wannan alulan a gaban ka ba. Sai ya ce: sami'tu kalili sallallahu alaihi wasallam, na ji badadi na yaddan Allah su tabbata a gare shi, manzon Allah, mu ma badadin mu ne, ba mu da muka fi so a duniya sama da shi, shine ƙololuwan mu abin soyayya, shine wanda za mu riƙe shi kulla, wanda ake soyayya na ƙololuwa, to shine gaba. Yake cewa na ji yana cewa: tablugul hilyatu minal mu'min, ai gwargwadon kyallin mumuni da haskensa yakan kai ime haisu ya bulugul wudu, gwargwadon inda alolarsa ya tsaya, gwargwadon inda alolarsa ya tsaya, gwargwadon inda mai haskensa zai tsaya kenan ranar tashin alkiyama. To saboda abin da yasa Abu Hurairah yake yin irin wannan alolan kenan. Kuma wannan na daga cikin abubuwan da ke gwadawa Abu Hurairah ya gwada ƙololuwan irin abin da yake ciki, da yake cikin hadisin da sauransu. Wannan ruwayan asali cikin Umdatul Ahkam kuma me Yace: "Inna ummati yud'auna yawm al-qiyamati ghurran mu'ajjilina min asar, wa man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al." Wa fi lafzi ra'aytu Aba Hurairah tawadda. Wannan ruwayar da muka karanta din kenan a nan. Malai ce: faqad zakara al-musannif rahimahullahu ta'ala Abu Hurairah, hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu wa arda. Wa hadha al-hadith yata'allaqu bi mas'alatin muhimma min masail al-wudu, wa hiya: hal tashiru ziyadatu ala al-muhall al-mafrud aw la tushiru aw la tusharra? Shin wannan hadisi yana da mas'ala mai su girma. Shin ya halatta ka wuce inda shari'a ta ce a yi a alola ko kuma bai halatta ba? Falau anna insanan arada an yatawadda fagasala yadayhi ila al-mirfaqain. Mutum yayi niyya zai alola, sai wanke hannunsa zuwa wuyan hannunsa. Wa habbu an yazida fil ghusl, ya so dan ya ƙara game da wankan abin, hatta ya bulug ila ibtayi, har sai kai hammatarsa, aw an saqul adwahi, ko kuma ya kawo zuwa nan gwiwan hannunsa, ya kawo zuwa nan kai. Hal yushra'u lahu dhalika? Shin ya halatta ko bai halatta ba? Aw la yushra'u? Wa hakaza law gasala rijlaihi ila al-ka'bayn, ya wanke kafarsa har zuwa rabin kabrinsa ko kuma zuwa gwiwan hannu. Wa arada an yazida ila an saqi saqaihi, ya wanke zuwa har rabin kwabrinsa. Da iya idan sawu da maka ce ai, sai ya ce a sai wanke zuwa rabin sawunsa. Hal tushra'u ziyadatu aw la tushra? Shin ya halatta wannan ko kuma me bai halatta ba? Shine malam tambayan da yayi. Shin yayi ƙari a wajen da ake yi? Wa qad jaa hadha alhadithu anna rasul sallallahu yatadammanu amrun min umuri ghaibiyya. Lalle wannan al'amarin ya zo hadisin da kuma al'amari ne ke gwadawa, al'amari ne wanda yake daga manzo Allah, abu ne da yake a ɓoye. Akbara alaihi nabi sallama bima bihi, wa ma'a zalika tadammana hadhihi al-mas'alatu al-fiqhiyya. Saboda haka malaman fiqh sun yi maganganu akai. Fa atanna al-musannif rahimahullah bi zikri hadha al-hadith fi bab al-wudu. Saboda haka malam ya kawo wannan hadisin a babin alola, ya gwada ma cewa yaya alola take, kuma ya kawo shi a ƙarshen babuka na alola, a ƙarshen hadisi na alola. يقول رحمه الله تعالى نعيم المجمري: هذا الرجل من أجل التابعين، وهو نعيم بن عبد الله، وقيل ابن محمد بن مولى أبو ابن آل الخطاب. Wannan Nu'aymin al-Mujmiri ana ce masa al-Mujmiri shi saboda me yasa? Saboda shi kullun yana sa turare ne a masallaci, aikin sa kenan. Zai zo da turare ya sassa a masallaci, ya sassa a masallaci ko ina. Wani ma ya shigo a dan bashi ya shafa, wani ma ya shafa, kuma bayan an sa a masallaci. Aikin sa kenan kullum, shi bai da aiki banda wannan. Saboda haka kuma bawa ne daga cikin bawa na gidan su Umar dan Khattab. Wasafahu bi kauni mujmir, ana ce masa mujmir ne annahu kana yajmiru al-masjid, saboda yana sa turare a masallaci. A ni masjidin Nabi sallallahu, kuma a masallacin manzo Allah. Wa kana yamshi wa waliduhu bayna yadayhi Umar bin Khattab, shi da mahaifinsa suna tafiya bayan Umar dan Khattab, suna bin sa fi Ramadana bit-tibi wal ud, suna tafiya suna bin Umar dan Khattab a Ramadana da turare da sauran abin da ake biyo shi, ana rabawa mutane, a sa mutane turare. Wa tutayyibul masjid, kuma yana sa turare a masallaci, rafi'an wa ijlalan wa ikraman, saboda ɗaukakawa da girmamawa da masallacin da ake gwadawa. Saboda ba Allah ya ce me? Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Kaga wanda suke kula da masallaci wanda suke imani ne da Allah da ranar tashin kiyama. Wa huwa min ta'zim sha'airillahi, yana daga cikin girmama sha'airillahi, cewa me? Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wannan na gwada cewa na daga cikin tsoron Allah a ga mutum yana mutunta abin da yake shafi addini. Wanda ga yana kushe abin da yake da alaka da addini, to wannan yana gwada cewa bai da abin da ake gani ƙwaloluwa kenan. Amma a ganka kana mutunta abin da yake da alaka da masallaci, kana girmama abin da yake da alaka da masallaci, to wannan da ibada da addini, to wannan daga cikin gwada mai tsoron zuciyarka tana fitowa a fili kenan. Amma mutum na abin da ya ga dama aikin ashaya ce a taqwa hahuna, a wallahi ƙarya ne. A ga aikin a fili, saboda Allah ya ce wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Saboda a gani a fili shine tsoron Allah, amma ba a gani a fili wannan ba tsoron Allah ba ne. Wa nadabahu dhalika alayhi salam ila dhalika fi buyutin azina Allahu an turfa. Fadin sa cewa me? Allah da ta cewa me? Allah ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa, a wasu ɗakuna na Ubangiji an umarci mai bayi su dinga ɗagawa. Fa min ajallil masajidi annahu tumarru wa tutayyib, kuma me tujmar wa tutayyib. Lafi mafi ƙololuwa shine ne masallaci a dinga ɗaukaka shi, a dinga girmamawa, a dinga tsarkake shi, kuma me a dinga sa masa turare. Yana daga cikin abin da ya kamata a dinga sa turare wa masallaci.
Wani ya dinga ɗaukar nauyi kawai shi kullum ya ɗan kawo turare ya sa wa mutane a masallaci, saboda a zo a ji ƙanshin. A'a, a zo a sa, a samu misali asalin mofa mai kyau wanda shi kawai za a dinga zuba masa turare ne a jikin mofa, ya shafa a ko'ina, wanda in mutum ya yi sujjada ba zai ji wani abu ba in ba ƙanshi mai nutsuwa da zai ji ba. Ana buƙatar irin wannan. Wannan na ga cikin girmama masallaci da kyautatawa. Zalika hina ma halaka al-muqatibin wa qad fa'ala nabi sallallahu alaihi wasallam zalika. Manzo Allah ma ya irin wannan. Wa kana hadisi salafus salih rahmatullahi alaihim ala tatayyib al-masajid. Yana ga cikin shiriyan magabata suna kyautata masallaci, suna sa masa turare. Hada tabi'i jalil sahib Abu Hurairah radiyallahu anhu, yayi alaka da Abu Hurairah. Fa ni'mal sahib wa ni'mal sahib wa ni'mal masabi, kuma ma dalla da aboki da shi wanda aka koyi abokantaka da shi din. Innahu jalisun ay hadha tabi'i al-jalil innahu jalisun Aba Hurairah 10 sana, ya zanna tare da Abu Hurairah shekara 10. Ya kuga min sunnatin Nabi sallama, ya kasance yana koyar daga sunnar Manzon Allah. Wa fama kana salafu salih yamla'una masjid majalis ulama wa la yamiluna ulama. Kaga me su a wajen su a dinda suna girmama malamai, suna zama tare da malamai, suna zama suna girmama malamai sosai ba kaɗan ba. Wa kana ar-rajulu rubbama sahiba al-alimu 20 sana. Akalla wani yakan iya zama tare da malami shekara 20 yana koyon karatu wajen shi. Wani kuma ba wa kamsa wa 20 sana, wani zai iya shekara 25 na tare da malami na koyon karatu wajen shi. Hatta ya akuza ilmuhu anhu, har ya koyi ilimin a wajensa. Wannan abun jin daɗi ne a ce kana tare da malami shekara da shekaru kana koyon ilimi a wajensa. Ba wai yau ka fara in ya ɗan yi laifi ɗaya biyu sai ka watsar da shi ka koma wajen wani. Shi ma wancan ɗin zai laifi, ba mala'ika ba ne shi, kuma ba annabi ba ne. Cikin magabata an samu wanda in zai je wajen karatu sai ya yi sadaka ce, ya Allah kar ka gwada min laifin malamina. Yana tawassuli da wannan. Mu yanzu ka ganin ba a ɗauki addini yana da muhimmanci, malamai ba a ganin su da mutunci. Duk laifin da malami ya saboda shi ido na kansa za a yi magana a kai, kuma an manta ɗan adam ne shi ma zai yi laifin, to me zai hana ba za a masa uzuri ba? Kai in kai laifin ba a ganin matsala ne, amma kuma wai shi malamin in yi laifin ya ce matsala ne. Kai shedan bai ci nasara a kanka ba, shi malam dan ya shedan ya ci nasara a kansa sai me? Tunda ƙarshe ƙwaloluwa dai ka ce sahabban manzon Allah, to an samu wanda suke zina an musu haddi, an samu wanda suke sata an musu haddi. To dan Allah kai kana ganin yanzu akwai wanda zaka ce wani dan adam a nan duniya da ba zai wannan laifin? Su fa kaga manzon Allah ne musu tarbiyya, kuma Allah ne ya ce mutanen kirki. To akwai wani abin da yafi wannan? Amma sun yi laifi, bai cire su a musulunci ba, bai cire su a dan adamtaka ba. Shi yasa yana daga cikin girmama ilimi ka tsaya ka haƙura ka koyi ilimi a wajen malamai. Ka tsaya ka koyi ilimi a wajen malamai. Wallahi akwai abin da nakan ji daɗi kullum na tsanna na tuna. Aƙalla muna zama gaban malamai muna koyon karatun hadisi aƙalla yanzu shekara tun daga 2010 ko 11 zaka ce, daga 11 zuwa har yanzu shekara 14 muna zanne gaban malaman. Kullum satin duniya sai mun yi karatun Bukhari sau biyu, sai mun je karatun Bukhari sau biyu, wani lokaci kuma sau huɗu ma muke zuwa karatun Bukhari. Duk satin duniya sai mun je sau huɗu, ana Muslim sau ɗaya. To duk satin duniya sai mun je wannan karatun, kuma muna tare da malaman. Duk abin da ba za ka ce ba za su yi ma laifi ba, amma duk kai ma kana musu laifi, suna haƙuri da kai, kai ma kana haƙuri da su. To wannan kawai ya ishe ka ka tsaya ka nutsu ka koyi mai karatu. Wani an fara yau da gobe shi kenan sai watsa ya ci gaba da neman kuɗinsa. Ana nan akwai wanda da yawa mun fara harkan da su sun watsa sun koma neman kuɗi, ba za su iya haƙurin abu ba. To akwai lokacin da zaka je karatu littafi baka da shi, ga littafin a kasuwa bai da tsada amma baka da shi, sai dai me za ka yi? Sai ka je ka yi photocopy iya shafukan da za a yi, sai ka je da su, ka je don ka koya karatu. Wani lokaci kuma littafin da kuɗi ma babu a kasuwa, sai a yi photocopy don a je a yi karatu. Duk me ke gwadawa? Don ka gwada kana abin yana da muhimmanci. To akalla ya yi, kaga wani ya yi shekara 10, wani shekara 25, wani shekara 20 yana tare da malami.
Hatta ya'khudhu ilmu anhu, har ya koyi ilimin sa. Wa hadha yadullu ala ma wada Allahu lahu min albarakati wa bizamani wal umr. Wannan ga cikin albarka da mutum zai samu na zamani da kuma shekaru. Mafi kololuwan albarka, ka tsaya ka koyi abin da yake na addini a rayuwarka. Kaga me? Fa kullu ma talab tala'atu sahibul alim kullu ma kana zalika idda'a li dabt ilmi. Duk lokacin da malam ɗalibin ilimi ya zama yana koyon ilimin, yana karuwa, yana neman inda zai yi, yana roƙon Allah akai, to lokacin me ilimin sa na ƙara samun ƙaruwa wajen mai nutsuwa da shi. Ma yu'allifu ba'd tullabul ilmi yau, amma da yawa wasu za gani abin da ɗaliban ilimi suke rubutawa yanzu min istijalat fi talabi, fa sahibul alim sunna wa sunan wa yuridu an yu'allif an yanfa anhu istajala lil ilmi. Zaka samu wani yanzu kawai ɗan karatunsa bai kai ya kawo ba, sai zanna ya ce bari ya rubuta littafi, sai ya rubuta littafi kawai, shi kenan. Shi yana ganin yanzu ya girmi ma wani tsaran malaman san ma ba su rubuta littafi ba, ma shi zai rubuta littafi. Kuma in ya rubuta, ba rubutun ba ne matsalan, a'a, ya bayar a duba a ga me yayi kurakurai a gyara, a ga me yayi daidai a tabbatar da shi. Babu ruwansa, kawai zai rubuta dai ga littafin a kasuwa kawai ya fita. Sai ga wani ya ce ma yana da littafi sama da 30 ko 40. Duka littafin kuma in ka ɗauke shi shafi 10, 15, shafi 20, in ka zanna kawai lacca ɗaya za ka zanna ka yi da kayi, za ka zo da ka yi wannan lacca kawai shi kenan. Shi ya mai da shi a rubuce, sai ce ma littafi ne akan kaza, kawai ya sake a kasuwa. Shi yana ganin burgewa ne. Wannan mummunan abu ne. Akwai wanda na san shi yana alfahari da wannan abubuwan da sauransu, yana da ƙananan ƙananan abubuwa da yawa wanda in ka zanna ka tattara su duka ba wani abin da ya zo ya gani ba ne, amma yana ganin har zai iya taɓa wasu malamai, manyan malamai wanda suke sun ƙololuwa a ilimi, irin su Malam Nasiruddin Albani, zai taɓa su. To dan Allah me yake da shi na ilimi? Kaga wannan ƙalubale ne. Da yawa zaka ga wani zai rubuta abu yanzu kawai shikenan sai ya yada cikin al'umma, ba ruwansa, ba abin da ya dame shi. Shi yana ganin burgewa ne, wayewa ne. Wannan ba abu ne da ya dace wallahi. Kowa ya ƙoƙari ya nutsu, ya nemi ilimin ya samu tukunna. Imam al-Bukhari fa da ya rubuta littafinsa as-Sahih, sai da ya ba wa manyan malaman da a duniya an yarda da su a wannan lokacin. Ya ba Imam Ahmad ya duba, ya ba ma Imam Yahya bin Ma'in ya duba, ya ba ma Ali bin Jafar al-Madini, wanda Imam al-Bukhari ya ce duk duniya ba wanda in na zanna a gabansa na kan raina kaina sai Imam al-Bukhari. Ali bin Jafar al-Madini malamin shi ne. Yahya bin Ma'in kuma harkar rijal, Imam Ahmad harkar ilal, harkar rijal shi ma, shi kuma ya bin Ali bin Jafar al-Madini kuma mai harkan ilal na ilimi. Akalla kuma Ali bin Jafar al-Madini da aka tambaye shi, me zaka ce game da ma'aifinka akan ilimin hadisi? Ya ce a mahaifina ba za ka karɓa hadisinsa ba, ba za ka karɓa hadisin mahaifinsa ba. Haka ya faɗa saboda amana ilmiya. Sai da suka duba littafin duka, suka ɗan abin da suka ci suka faɗa a kai, suka ce masa ba damuwa, a sake duniya ta karɓa. Duniya ta karɓi littafin, ta ci gaba da yawo a ko'ina. Imam Muslim kaman kwafan littafin Bukhari ya yi kawai ya cire, kamar inda ya kwafa haka ne, tunda yawan hadisansu duka ɗaya ne, sai dai inda tsarin Muslim yake ya fi tsarin Bukhari wajen daɗin karatu. Bukhari iliminsa yana da bambanci da Muslim. Saboda haka malamai suka ce hadisai guda 150 aka yi ja in ja, ko 160 tsakanin Bukhari da Muslim. Su biyu wannan ɗari da hadisai guda 160 ne aka yi kai kawo a kansu, a 150 kai. Bukhari ya kaɗaita da hadisai guda 60 aka taɓa nashi, Muslim hadisai guda 90. Amma duk wanda ya ja da Bukhari, Bukhari ya fi su gaskiya. Duk wanda suka ja da Muslim kuma sun fi shi gaskiya. Ka gane, Bukhari yana gaba da Muslim, iliminsu da bambanci. Bukhari yana gaba da Muslim wajen rubutu, wajen shekaru, wajen karatu. Amma dukkansu babu wanda ya rubuta littafinsa kawai ya sake a duniya ba tare da malamai sun yarda masu ba.
Kuma bayan yanzu da ake ta kai kawo, gwamnatin ya ce ma yana da alfiya akan ilimi kaza, kuma alfiyar ba wani karatu ba ne na kirki a cikinsa. In ka ɗauka larabcin kawai da ke ciki, zai ka ce Hausa ake yi ko Gwaranci, cewa na ya rubuta littafi akan abiyat kaza, ya rubuta littafi akan kaza, kamar irin wannan na Jos Alburhan, ya ce ma yana da littafi akan kaza, ma na yi rubutu akan kaza. In ka ɗauka inda ka san da ka ɗauki jaridan Daily Trust, haka za ka samu. Gara su sukan yi editing ma wasu maganganu mai kyau. To shi babu, tarkace ne kawai na banzawo. Sai ce an rubuta kaza akan kaza, sai ka ɗauka, sai dai ka gani shirme ne kawai. Kamar akwai wanda yake wannan Abdurrahman wanda yake Sokoto, Abdurrahman Bagarawa, shi ma da ƙananan ƙananan littafai da yawa. In ka tara su duka, wasu ma bai kamata ma a ce an fitar da su ba, sai dai a ƙona su kawai. Kuma yana ganin alfahari za a yi. Haka wannan ba burgewa ba ne wallahi, ba daga cikin burgewa, ba hawan wayewa ba ne. Akwai rubuce-rubuce daban-daban da malamai suka yi. Akwai littattafan da in ka gani ma bara ma ka saurare su. Shine kaga malai yake magana akai, saboda yana raye ya san abin da ke tafiya a zamani a yanzu. Yace yu'allifu ba'd tullabul ilm yau min al-istijalat fi at-talab fa yusahibu al-alim as-sunna was-sunnata wa yuridu an yanfa'ahu anhu istijalan lil ilm. Wai shi zai yi ne dan me? Dan ya amfanar da wani. Wa qad yadkhulu fi dhalika min hifzin nafsi, yana gwada ma kansa me wajen abin da yake ya shafi rayuwarsa kawai, shi haddan kansa, yana gwada shi kansa shi wani ne. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Mala ya ce muna roƙon Allah ya mana sauƙi da kuma yafiya. Fa kana salaf rahimahullahu ta'ala yadayimuna suhba, sahabbai magabata sun kasance suna dadewa alaƙar su da malaman su. Ka duba Anas dan Malik, shekara 10 ya gidan manzon Allah, shekara 10 bai gudu ya bari ba. Akwai sahabbai da yawa wanda sun ƙi ba da hadisai, sun ce suna tsoro kar su yi kuskure Allah ya kama su. يقول أبو هريرة قال قال رسول الله إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا، إن أمتي يدعون يوم القيامة لهذا الحديث قص وسبب حاصله. Wannan hadisin yana da sauƙi, yana da me abin da yasa manzo Allah ya faɗe shi da sauransu. Karaja zata yawmin ila al-Baqi, manzo Allah wata rana ya shiga makarantar makabartan Baqi. Falamma dakala qala: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Summa qala ya bi abi wa ummi salawatullahi wa salamu alaihi. Bayan manzo Allah ya addu'a na shiga makabarta, sai suka ce a ma'aifiyana, ai Abu ya ce ma'aifiyana da ma'aifina su ne fansan ka ya manzon Allah. Wadittu, yayi manzo Allah ce wadittu anni aina ikwanana. Fa qalu ya rasulullah alasna ikwanaka? Manzo Allah ce na ji na so a ce ina ma da na ga yan uwana. Sai sahabbai suka ce mu din ba yan uwanka ba ne. Kale ce bal antum ashabi, ku ɗin nan sahabbai na ne. Ashe sahabbantaka bai fi yan uwantaka ba, ya fi yan uwantaka. To ɗan Shi'a a nan sai suka ce a'a, ba haka ake nufi ba. Sai suka kore, suka ce a'a, ai manzala ma ya kore su, ya ce ba su ba ne. Manzala ce bal antum ashabi wa innama ikwanuna yatuna min ba'di, yan uwana ɗin nan wanda za su zo bayan mu ne. Wallahu ya'lamu annani nudiya ma wada'ahu salawatullahi wasallam. Manzala ce abin da yake ciki da sauransu. Walakin al-ikwanu la yatuna min ba'di wa ana faritun ala al-haudi. Manzala ce ina nan a tsaye a gefen wajen ruwan Alkausara. Fa qalu ya rasulullah wa kaifa ta'rifu man ya'ti ba'daka min ummatika? Sai suka ce to manzala zaka gane al'ummanka wanda za su zo bayanka? Fa qala, ya ce manzala ce ara'aytum, ku bani labari, law kana ahadukum kailan garran mu'ajjilina fi kailin bihim dahaba, a ce ɗayan ku yana da dawaki, dawaki suna nan da yawa, shi kuma dokinsa yana da fari a goshinsa, yana da fari a ƙafafuwarsa, sai ya zo ya shiga cikin dawaki da suke baƙaƙe duka, in ya zo ba zai gane dokinsa ba? Zai gane. Sai manzo Allah ya ce ala ya arifu khailahu, shin ba zai rufe, ba zai gane abin da yake dabbansa ba? Akana ya arifu, zai gane? Qala bala ya rasul, zai gane. Fa qala, ce inna ummati Fa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran mu'ajjilina min asar alwudu. Saboda haka al'umma na za a kira su ranar tashin kiyama da alamomin guraben alwala a wajen su. Duk wani doki da ake ganin darajarsa, misali da ake ganin yana da fari biyar, sai ana ganin yana da daraja da sauransu. Wannan abun manzala bai faɗi wani abu akai ba. Manzala ya faɗi wannan ne kawai saboda me? Dan a gwada ma cewa wannan alamomi ne da za a gane masu tashin a ranar tashin kiyama wanda suke alola. Amma dan dokin an yi misali da shi, misali da manzala ya ne kawai ya sa wannan dokin ya samu wannan darajar irin wannan abu. Amma bai da falala sama da wani doki kaza banda doki kaza, bai da wani falala a hadisi ko Qur'ani. Dokin da ke da falala shine dokin da ka daure shi dan jihadi, da kashinsa da yawunsa da komi fitsarinsa in yi kana samun lada. Amma dokin da ka daure shi dan alfahari, to wannan Allah zai tara ma zunubai ne ma ranar tashin kiyama. Dokin da ka daure shi dan kasuwa, wannan kuma zaka samu, baka da matsalar komai. Ka daure shi ne dan neman kuɗi, baka da matsala. Amma ka daure shi dan alfahari, a ka shiga bala'i da masifa. Shi yasa ko da dawakin da sarakuna suke daurewa dan alfahari, wallahi wannan mummunan abu ne, mummunan abu ne, ya saba wa musulunci. Ka daure shi dan kawai me? Dan a hau wannan da sauransu, dan ya zama masu tura wajen hawansa, wannan ba matsala ba ne. Kamar da kake hawan mashin ɗinka ko mota ka, wannan ba matsala musulunci. Amma ka ɗaure doki dan alfahari, a ce kai ka fi kowa doki mai tsada da za ka hau shi dan alfahari, to wallahi wannan ka fada cikin bala'i da masifa. Allah ya raba mu da fitina. Wannan na daga cikin fitinar da muke cikin mu a nan. Tun zai ɗaura doki dan alfahari, dan shi wani ne, dan shi kaza ne. Wannan abu ne wanda ya saba musulunci. Ka yi iya abin da za ka yi wanda ya dace, ka yi abin da yake na musulunci. Kuma hatta dokin manzon Allah ya faɗi cewa kar a yi aske masa gashin kansa, kar a aske masa gashin bayan shi, saboda yana koron guda da shi. Akwai abubuwan da ba dokin kansa manzon Allah ya bayani akan abin da yake da alaka da shi. Ba wai ana yi ne haka kawai ba, ya ga wani ya aske dokin tas, ya saba musulunci, saboda kamar masa zai kori kuda da shi, haka manzo Allah ya faɗa. Haka baya daga cikin abin da yake ka ajiye dokin kuma kai wannan. So ka ajiye ma akwai ka'idodin da yake ciki. Shi musulunci komai yayi magana akai, ba abin da musulunci bai magana ba, sai dai kawai mutum bai sani ba yana yin tafiya a kife da sauransu. Allah ya raba mu da fitina. Ina kamar lokaci yayi ba, sai mu bari mu zo mu ci gaba da sharhin wannan hadisin, saboda wannan hadisin yana da masail da yawa da ya kamata a ce mun karanta shi, saboda wani daraja ce da za a samu a ranar tashin alkiyama. Kaga muna so kowannen mu ya ji abubuwan da ke ciki da sauransu. Kuma wannan shine zai zama babi na hadisi na ƙarshe cikin babin da yake da alaka kitabut tahara, sai kuma kitabul da yake da alaka da taharan shi ma kuma me abin da ya shafi shiga bayan gida. Shi kuma har yanzu ne ba a je shiga bayan gida ba, ana alola ne. Allah ya rufa mana asiri. Abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu, wanda muka rage kuma Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai ka ba mu sauƙi da sauƙin ka ya Allah. Allah ka rufa mana asiri. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Sani ba ko da mai tambaya.